الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 24 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 4 ga watan March shekara ta 2024. A ci gaba da gabatar da waɗannan bayanai a matsayin shimfiɗa da sharan fage na tafsirinmu na bana, a inda muke gabatar da tsokaci mai taken mutumin da duk yake son ya ribaci ingantacciyar rayuwa cikin sauƙi, cikin albarka da daraja da kuma yauƙaƙan arziki ga kanshi da kuma ahalin shi, to lallai ya lazimci waɗannan al'amura da muke gabatarwa. So muke ya shiga cikin ƙwaƙwalenmu mu duka, mazanmu da matanmu, shugabanni da talakawa, cewa kowane irin tsari da a yau ake bi ake ganin shi ne mafita a rayuwa, to ya tabbata ma duk wani mai hankali da ilimi da nazari da hasashe da kuma hangen nesa, wannan tsari ya gaza. To mu haƙura mu duka, mu tattaru, mu jarraba wannan tsari na a koma ga Allah. Zuciyanka ta yadda ta amince babu wani wanda zai maka in ba Allah ba. Ba wanda ya mallaki abin da kake so sai Allah kaɗai. Abin da ke hannun wani da su wani baka buƙata, na Allah kake so. To in ka yadda da wannan, ka amince da isa da buwaya da bunƙasa da mallaka na Allah, to akwai wasu sabubba, akwai wasu matakai da sai mun kula da su. Waɗannan matakai kulawa da su zai taimake mu mu cimma gurinmu na samun wannan ingantacciyar rayuwa da kuma yauƙaƙan arziki da samun kwanciyar hankali da natsuwa da cikakken tsaro da samun abin da rai yake muradi a har kullum. Tumala ya fara bayyana mana mataki na farko daga cikin waɗannan matakai da cewa mu lazimci tuba a kan laifuffukan da muka yi ma Allah madaukakin sarki. Ba wai ma fa laifin ba, a waɗannan lokuta namu na yau an bayyana laifin. Akwai yin laifi wanda zunubin shi da fushin Allah madaukakin sarki ga mai wannan laifin daban yake akan wanda shi kuma in yayi laifin yake zuwa yake tallata shi, yake yaɗa shi, yake fitowa da shi sarari, ya zama mai abin kwalliya da alfahari da kuma tunƙahu. Duk mutumin da a yau yake rayuwa yake lura da abubuwan da ake ɗaɗɗorawa a kan kafafen sada zumunta na yau, to shi ya zama shaida akan abubuwan da nake faɗi. Kalli irin yadda 'yan matanmu suka lalace, samari suka karkace, aka sa masu ido sai batsalan da suka so su yi suke yi, da sunan ci gaba, da sunan wayewa, da sunan 'yanci, ba rashin mutuncin da ba sa yi. Laifin ana yi har an komo ma laifin ba a kallon shi a matsayin laifi. Wanda a hadisi annabi ya tabbatar da cewa a nan gaba za a kira giya ba da sunanta ba, za a kira zina ba da sunanta ba. Yau karuwa ba a iya ce mata karuwa, sai dai a ce mai zaman kanta saboda mukami. A yaren 'yan zamani sai su ce 'yar balaja'u ko 'yar kwalta. Zinan madadin a kira ta da zina sai ka ji suna cewa soyayya, making love. Zina ce a harshen 'yan zamani suke kiranta da marki, luwaɗi, maɗugo da waɗannan ababe na rashin mutunci duk an caccanza musu sunaye, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi. To in muna son Allah Maɗaukakin sarki ya kalle mu da idan rahama, ya saukar mana da lutufin shi, to sai mun tuba, kuma laifin sai mun ɓoye shi, sai an daina ambatan shi, sai an daina tallan shi, sai an toshe kowace irin kafa da ake amfani da ita wajen yada wannan ɓannar. Masu yin comment ga irin waɗannan fejijjika na rashin mutunci sai sun bari, da liking da sharing da duk abin da ake yi, don su ma laifi ne. To bayan tuba an kiyaye sharaɗanta tsaf, to mataki na biyu shine istighfari. Wannan istighfarin kuma son ake ya riƙa maimaituwa dare da rana a kowane lokaci da aka samu sararin yin shi. Mala ya fara tattauna mana matsalan wani mutum da ya shiga halin damuwa, ya taho wajen babban malami limamin musulunci al'imam al-Hassan al-Basari, ya faɗa mai cewa al'umma sun shiga matsala na fari, na ƙamfan ruwa, amfanin gona ya lalace, amfani bai kai ba, ruwa ya ɗauki ko kuma ruwan ya mai yawa, ko an makara wajen noma da gyaran amfanin gonar, to an samu matsala na cimaka. Ya ce, ala gafarta malam, mecece mafita dangane da wannan hali da aka tsinci kai a ciki? Imam al-Hassan al-Basri ya ce, istaghfirullah, ku je ku yi ta istighfari, a je a ta istighfari, a ta istighfari, birni da ƙauye, yara da manya, shugabanni da talakawa, mawadata da kowa, ai ta istighfari, ai ta zuba istighfari laila nahar. Summa ja'ahu akhar, ana zaune dai a wannan majalisi sai wani mutum ya zo, ba wancan ba, yashkul faqara wal haja, shi ma ya taho da koke na talauci, ba kuɗi, Babu dalilinsu. Ga buƙatu na rayuwa, buƙatu na iyali, buƙatu na kiwon lafiya, buƙatu na cimaka, buƙatu na komi, abubuwa sun rikici. Faƙala lahu, sai al'imamu Hassan al-Basari ya ce da wannan mutum na biyu, istaghfirullah, ka je ka ta istighfari da kai da iyalanka da duk wanda irin wannan hali da yanayi ya same shi. Kaga waɗannan abubuwa sun yi kama da mu. Madadin mai amfani da wannan dama na istighfari, sai muka koma muka rashe a dandala na hira, muka yi ta surutu, muka yi ta zarge-zarge da soke-soke da ɗaura ma wanda ba zai iya mana komi ba bukatunmu cewa ya yi. Na daɗe ina faɗin wannan maganan, kun kasa fahimta ta. Kun ga ciyar da ɗan adam aikin Allah ne. Ba wani mutum ɗaya da zai iya ɗaukan nauyin al'umman wata ƙasa, ko da ko gwamnati ce, cewa cimakan safe, na rana, na dare da bukatun rayuwa a yi. Allah bai ba kowa wannan aikin ba, shi ya riƙe aikin a hannun shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Idan bayi suka ci gaba da saɓan Allah da bijire ma Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya jefa kwaɗayin son kuɗi a zuciyar mawadata, sai su tsawwala muku farashi. Idan kuka koma ga Allah maɗaukin sarki ya karɓi tubanku ya tausaya muku, sai ya jefa tausayi a cikin zukatan mawadata, sai su sassauta farashi. Shi yasa inna Allaha huwal musa'ir, Allah shi ke da price control a hannun shi. Wannan shi ne abin da al'imam al-Hassan al-Basari ya faɗa wa mutum na biyu. Waje a thalith, na uku sai ya zo ya ce la yuladu lahu, matsalan shi shine ba a mai haihuwa, matan shi ba karariya ce. Wa yatlubu minhu du'a, kuma yana roƙon a taya shi da addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba shi haihuwa. Asallahu an yarzuqahu bi waladin bi mauludin. Mai yiwuwa Allah maɗaukin sarki ya karɓi addu'o'in da za a yi mai, ya samu haihuwa, shi ma ya samu zurriya. Faƙala lahu aidan, nan ma al'imamu Hassan al-Basri sai ce istaghfirullah, ka je ke ta istighfari. Thalathatu shakawahum mutanawwi'a, kun ga bukatunsu guda uku daban-daban ko? Wancan buƙata da damuwa ne na fari, wannan kuma buƙata ce ta rashi da talauci, wannan kuma buƙata ne na neman haihuwa. Amma dukansu sai ya haɗa su da magani ɗaya, shine istighfari. Walakinnahu yaqulu li kulli wahidin minhum, sai zama shi al-Imam Hassan al-Basri dukkanin ukun sai ya riƙa ce masu istaghfirullah. Fasif lahu al-istighfar ilajan lima halla bihi, faqila lahu fi dhalik. Nan take sai mazauna majalisin malam al-Imam Hassan al-Basri sai suka ce ala gafata malam, ma qulta min indi shay'an, wannan abin da ka faɗa yaya? Sai ce wannan ba ra'ayina na faɗi ba. Lam ati bi shay'in min indi, ba ra'ayina ba ne, ba ganin dama na ba ne, ba rashin abin faɗi ne ya sa na ce da su kowanne ciki ya je ya riƙe istighfari ba.
Domin inna Allah ta'ala ya ƙulu fi surati Nuh, ai Allah madaukin sarki yana faɗi a cikin suratu Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Allah ce ku nemi gafaran Ubangijinku, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. In kun yi, sai ce yursilis sama'a alaikum midrara. Kaga wancan da yake ganin akwai fari, akwai kamfan ruwa, idan suka rage istighfari ruwa mai albarka zai sauko. Sannan wannan da ke neman haihuwa, wa yumdidukum, mai neman kuɗi sai ce wa yumdidukum bi amwalin. Kagan ya samu kuɗi talauci ya tafi, bukatun rayuwa kuma za a samu sauƙi. Wa banina, sannan za a samu haihuwa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai samu muku lambuna, za a samu kayan marmari mai inganci, lafiyanku za ta inganta. Idan ruwan sama ya sauka, akan samu matsaloli na zazzaɓi, na cututtuka iri-iri sakamakon wannan matsalar. To abin da ke haifan ma da jiki lafiya da ƙarfi da karsashe shine kayan marmarin da ake da su a wannan lokacin daminar. In gwaiba ne ku juri ci, in mangwaro ne haka, in taɓo ne, in taura ne, in lukuki ne, in tsada ce, in ma menene. To abin da ya zama shine available a lokacin damina, to shine a matsayin maganin damuwan cututtukan wannan shekarar. Kenan da za ku tasa waɗannan abubuwan da ake samu a damina, to zai zama ƙara ƙarfin garkuwan jikinku da ingancin lafiya na wannan shekarar. Mun fahimci wannan da kyau ko? Duk wannan ya samu ne sakamakon istighfari. Fa'aksiru min al-istighfar, jama'ar annabi ku yawaita istighfari, ku lazimci tuba. Wannan yana zama min asbabin rizki, sababi daga cikin sababban da Allah madaukin sarki zai zubo ma al'umma arziki, muddin al'umman suka riƙe istighfari suka kula da tuba. Wa min al-asbab, har ila yana daga cikin sababi daga cikin sababban samun ingantacciyar rayuwa, kuma rayuwan mai ingancin tenaso ga 'ya'ya da jikoki da duk wanda ya raɓe ka. Taqwallahi azza wa jal, shine tsoron Allah, taka tsantsan wajen bin dokokin Allah. Wa hiya imtisali amrullah wa nahyihi, shine duk wata umarni da Allah madaukin sarki ya ce a yi, to kai marmaza ka bi, wanda zai kare ka daga azaba wa sakhatihi da kuma fushin Allah. Idan Allah madaukin sarki ya fushi da kai, to akwai hukunci a lahira, sannan akwai tukwici a duniya. Hukunci a lahira shine tun daga kabari za a fara hora ka, sannan in bai yafe maka ba a lahira ka sha wahala a farfajiyan kiyama, sannan kuma wutan jahannama na jiranka. To akwai tukwicin wannan zunubin da fushin da Allah madaukakin sarki yake yi da kai, shine Allah madaukakin sarki zai sako maka da talauci, rashin lafiya, kunci da wahala, damuwa da tsoro da kuma yunwa, da duk wani nau'i na wahalar rayuwa. To Allah madaukakin sarki zai saka ka da duk wanda ya rabi inda ma kake, domin yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata irin fitina da in ta gangaro, to ba azzaluman da suka tsokano ta kaɗai za ta shafa ba, kan mai uwa da wabi in an je lahira A yi tawari. Ya ƙoro tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk mutumin da ya sa tsoron Allah a cikin al'amuran shi, kamar yadda muka ambata, tsoron Allah shine biyayya ga dokokin Allah, nisantan abubuwan da ya hana. To muddin ya zama ka kula da wannan, to duk halin da ka shiga sai Allah maɗaukin sarki ya saman ma mafita, kowane irin hali ne. Sai ya ce wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, sannan zai kwararo maka arziki ta inda baka sa tsammani ba. In dai da tsoron Allah, to mafita na nan. Ana da matsalan tsaro ne, tsadan kayan masarufi ne, babu kuɗi a hannunmu ne, rashin lafiya ne, damuwa ne, buƙatu ne na yau da kullum. Sa tsoron Allah cikin al'amuranka, ka tuba daga laifuffukan baya, sannan ka yawaita istighfari. Allah ce zai samun maka mafita, sannan kuma zai azurta ka ta inda baka sa tsammani ba. Ma'ana arzikin zai zo from nowhere. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai yake cewa a wata ayan ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da dai a ce mutanen alƙarya za su yi imani sannan su ji tsoron Allah. Ɗauko alƙaryan ka ce mutanen Najeriya, mutanen garinmu da garinku, da a ce za mu ji tsoron Allah, kaga a taƙawa kenan. Sai Allah ce lafatahana alaihim barakatin minas sama, Allahi da mun buɗe masu ƙofofin albarkai da za su kwararo masu daga sama. Sai ce wal ardi, da kuma ƙofofin albarkatai daga ƙasa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ma'ana albarkan Allah zai ratsa su sama da ƙasa. Sai ce walakin, sai dai abin takaici ga al'umman nan, kazzabu, sun karyata waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ba su yadda ba. Matsalan za ka iya buɗe baki ka ce zancen banza, zancen wofi, ƙarya suke yi. Wannan lissanin ƙal ɗinka ya ƙaryata waɗannan. To riban da za a ribata cikin waɗannan abubuwan za a kasa ban da kai da duk wanda ya raɓe ka. Akwai wanda kuma lissanul ƙal ɗin shi bai faɗi ba, amma lissanul hal ya musa, ba zai yi ba, bai yadda ba, amma bai gara harshen shi ya ambaci kalma ƙwaya ɗaya tilo ba. To dukkaninsu maɓannata ne, suna cikin walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, ba su amince ba. Sai ce fa akhaznahum bima kanu yaksibun, wannan ya sa muka riƙa kama su da laifuffukan da suke yi. Cikin ku akwai maƙaryata, akwai mayaudara, akwai maha'inta, akwai masu shirka da bida'a da bin son zuciya da fasikanci da saba ma iyali da saba ma iyaye da algushu da cin riba da zina, liwaɗi, kisan kai, sata, fashi, yaudara, kai ta lissafo laifuffuka laifuffuka iri-iri. Ba kuna yi ba? To da za ku tuba, ku kama istighfari, ku riƙe taƙawa, to sai Allah ya fasa fushin, sai buɗe muku ƙofofin albarkatai. Amma da kuka ƙaryata, na farko bakinku ya ƙaryata sannan ba ku yi aiki da shi ba. Wasu kuma bakinsu bai ƙaryata ba amma kuma ba su yi aiki da shi ba. Duk kuna cikin ajin ƙaryatawa. Sai Allah ya ce sai ya kama ku da laifin da kuka yi. Mana waɗannan laifuffukan da suka kewaye mu, sai Allah ya riƙa kama mu da su, yana mana uquba a matsayin tukwicin abin da zai faru a lahira. Shi sai ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahar, ɓanna ya yawaita a tudu da teku, ko ina an hau kan tsaunuka, an shiga tsibirai, an hau manya-manyan jiragen ruwa da na sama.
An je an kama filaye iri-iri, ana ta saban Allah, ana batsala. Sai Allah maɗaukin sarki ce liyuziqahum ba'd alladhi amilu. Allah zai ɗanɗana wa mutane bala'i na wani ɓangaren abin da suka aikata a matsayin tukuicin duniya, ɗaya ɓangaren sai an je lahira. Mun gano wannan da kyau ku? Bima kanu yaksibu, bima kasabat aidin nas. Mutane ne suka yi. In kuka tuba, kuka istighfari, kuka ji tsoron Allah, sai ya fasa wannan kamun, ya fasa wannan tukwicin, ya fasa wannan ɗaukan fansar, sai kuma ya buɗe muku ƙofofin albarka, a samu ruwa, a yi noma, a samu abinci, a samu kuɗi, a yi aure, a haifi 'ya'ya, a samar da gidan gona da lambu, ka ci ka sha ka nare ka yi ƙat. Yanzu abinci ake nema a ci. Yaushe rabanka da ka ci ayaba? Yaushe rabanka da ka sha apple, inabi? Yaushe rabanka? Yaushe rabon duniya da ayyare? Yanzu wani rabon da ma wani aka ce mai inabi sai ce menene inabi? Bai san shi ba wallahi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Fataqwallahi azza wa jalla sababun fi rizqi wa wasilatin li ziyadatihi. Kun ga takawa to sababi ne na samun arziki, sannan kuma sababi ne in arzikin ya samu kuma ya yawaita. Sai dai matsalan ina masu tsoron Allah, ainal muttaqun. Tajidu man ya'si Allah laylan wa naharan. Za ka samu cikin al'ummanmu waɗanda suke saɓan Allah dare da rana, matsalan jiharan a fili ƙiri da muzu, su sun bushe fitillar rashin mutunci, sun bushe fitillar mutunci, sun ɗaga tutar rashin mutunci. Duk wani aikin laifi kawai yake dan gaske isasshe ne, yana da 'yanci a bash ya nare. Lokacin da yara matasa suke wannan rashin mutuncin, in aka ce su bari, manya ne za ci a rabu da su, zamani ne za su yi su bari. Kaga waɗannan fasikai, waɗannan su kuma tsofaffin banza, su ne Yahudawan nan da Allah maɗaukin sarki maganinsu a lokacin da ya hana yin su ranar Asabar. Wasu suka yi, suka saba ma Allah, mana 'yan fito na fito da Allah. Wasu suka yi wa'azi, suka ce ku bari, Allah ya hana. Tawagan Allah kenan, ta'ifatul mansura. Wasu kuma suka ce rabu da su, ko ɗibo da zafi bakin shi, ‘yan iya gani iya ƙyalewa. Da Allah madaukin sarki ya tashi saukar da bala'i, to sai ya tsiratar da waɗanda suka hana ɓanna, suka yi wa'azi, suka ce a daina saɓan Allah, da waɗanda suka yi laifi, da waɗanda 'yan kallo ne su, mutum ya ta abin su babu ruwan su kasi laifi. Allah maɗaukin sarki sai darkake su da bala'i, ya mai da wasu aladu, ya mai da wasu birai. Isa kana ganin ɓanna kai shiru, da kun yi tarayya da mai yi. Yanzuru ila ma harrama Allah. Za ka samu mutum yana kallon abin da Allah ya hana, yana kallon fina-finai na batsa, hotuna na tsaraici, yana kallon abubuwan da shari'a ta hana. Wa ya kulu ma harrama Allah. Za ka same shi yana cin abin da Allah ya haramta, dukiyar da ya same ta ta hanyar algushu, ta hanyar yaudara, ta hanyar cin amana, ta hanyar shaidan zir, ta hanyar zina, luwaɗi, maɗugo, ta hanyar abubuwan da shari'a ta ce ba kyau, kuma shi ya je ya yi, ya samu dukiyan zai ci hanni'an mari'an, ya sutura, ya ma iyalan shi, ya wurin zama, ya samar da kayan sufurin shi, ya duk abin da yake bai ma ji a jikin shi. Wa ya shirbu ma harrama Allah. Kaga mutum yana shan abin da Allah ya haramta, ya sha giya, ya sha ƙwaya, ya sha hodon iblis, ya sha wiwi, duk wani abin da zai birkiɗa tunani da hankali Bayan Allah ya haramta, shi kuma yana tunkaran abin shi, hankalin shi kwance. Amma hadha yashtaki qillatar rizq, da wannan kuma yake kai kuka cewa arziki ya karanci, kayan masarufi sun tashi, babu abin siye, yunwa ta baibaɗe al'umma, ƙasa na neman ta watse saboda rashi. Da wancan ƙazantan tattare da kai, har kai da ire-irenka ne kuke da bakin kai ƙara, da bakin kuka, da bakin cewa akwai matsala. Falyattaqillah, ya ji tsoron Allah mai irin wannan laifi, ya ji Allahu makhrajan, tabbas Allah zai samun mai mafita, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Wallahi Allah zai koro arziki gare ka da ku ta inda baka sa tsammani ba. Shi yasa matsalan mu ko to maganin na tare da mu. Matsalan mu muka jawo ta, mu muka tsokano ta, to kuma maganin matsalan tana tare da mu. Shi yasa magani ne a gonan yaro. Wa min al-asbab ash-shar'iyya li jalb rizqi, jama'a har ila yana daga cikin sababba na shari'a da ke jawo arziki ga bawa, ya ɗauke matsala da matsatsin rayuwa, ya maganin talauci da tsadan kayan masarufi, a samu kwanciyar hankali da aminci da tsaro. At-tawakkulu ala Allah jalla jalalu, shine dogaro ga Allah. Ka daina dogaro da gwamnati, ka daina dogaro da 'yan kasuwa, ka bar dogaro ga kowa, ka dogara ga Allah. Ya'ani ta tawakkal ala Allah, tafawwad amraka ila Allah, ka miƙa al'amuranka ga Allah kaɗai. Ta'tamidu ala Allah wahada, ka jingina, ka dogara, ka shikingida zuwa ga Allah kaɗai. La ta'tamid ala ayyi makhluqin kana, kar ka sake ka dogara ga kowane irin mahaluki. Na'am, tafriq qalbaka min at-ta'alluqi bil khalq, ka wanke zuciyanka ta koma free, baka dogara da kowa ba. Kar ka dogara da kowa in ba mahalicin kowan ba. Ka nemi yayewan damuwanka wurin Allah, ka saurari saukar rahaman Allah. Wa ma'a bazlil asbabi wal akhdh biha, sai kuma ka miƙe ka riko da sababin arzikin, ka dogara ga Allah, ga taƙawa, ga tuba, ga istighfari. Shi yasa Allah ya ce law annakum, annabi ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, da dai ku nan za ku dogara ga Allah yanda ya dace ya cancanci dogaro gare shi, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, to da Allah madaukin sarki ya azarta ko kaman yanda yake azarta tsuntsu, taghdu khimasan wa taruhu bitanan, tsuntsuna wayan gari a yunwace, duk abin da ya ci jiya ya kasayar, yana wayan gari cikakken mayunwaci yake, amma kafin yamma zai maratta ne a ƙoshe. Mun fahimci wannan da kyau ko? In tsuntsu garin Allah ya waye ba zama yake ya kwanta ya je dandali yana tsegumi ba, fita nema yake yi. Mu ko mutanenmu suna fita nema ne. A wannan rayuwa na yau, leburanci kake gana samun 1,500 ko 2,000, kai ka shirya ka rayu a ƙasa da kayan masarufi suka tsawwala da waɗannan 'yan kuɗin? Nawa ne ka san ka da buƙatunka a ciki? Nawa ne ka san iyayenka da buƙatunsu na neman albarka a ciki? Nawa ne ka san iyalanka da ya zan wajibi na ɗaukan ɗawainiyarsa a ciki a 2,000 a kwana a yini? Kai ka san baka shirya ba. Za ka yi ƙoƙari ne ka sa himma da ƙwazo ka jajirce wajen riƙo da sababi, sai kuma ka dogara ga Allah.
Mun fahimci wannan da kyau ku? Wani mutum ya zo da dabban shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce, ya Rasulallah, dabban nan in ɗaure ta ko in sake ta in dogara ga Allah? Sai annabi ya ce, ɗaure sai ka dogara ga Allah. Kaga ya ɗaura dabban, ya yi riko da sababin kar ta gudu ko ta ɓata ko a ɗauke, sai kuma ya dogara Allah ya tsare mashi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Haka ake. Kaga ce to ai randa na ɗaka, Allah ke bata ruwa. A sai an yi riko da sababi sannan ruwan zai shiga. Wallahu jalla wa ala ya ƙolo wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah maɗaukin sarki ya isan mashi. Sai ce inna Allaha baligu amrihi, Allah ne zai wuce gaba ya riƙa aiwatar maka da bukatunka. Inda baka kai ba sai ya tafi ya je ya kai ka. Abin da kake nema shi zai je ya kawo maka. Abin da ya maka wahala ko yake tsorata ka, yake firgita ka, sai Allah maɗaukin sarki sai ya magance maka shi. Wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Ga Allah maɗaukin sarki ya sanya mu komi gwargwado. Mun fahimci wannan da kyau ku? Da tsari da lokaci da yake son ya aiwatar da wannan abu. Da dama mutane suna hange-hange da leƙe-leƙe. Zai ga matashi ɗan uwan shi yana hawa mota mai kyau, sutura mai kyau, lafiyayyen gida, ya yi iyali, sai ga yana sha'awan wannan. Je ka yi riko da sababi, ka dogara, ka yi istighfari, ka tuba, ka riƙe tsoron Allah a gaba, Allah zai rufa maka asiri. An fahimci wannan da kyau ko? Kakka dogara da wani. Ayin Allah ya da cin da namu ya ci zaɓe ya haye, to lalle mu muna sa ran insha Allah ba matsala. Shi ne ya haye. Kai abin da ya kamata ka je ke riko da sababin da ya riƙa ya kai wurin, sai ka dogara ga Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Shi sa Allah zai fitar da kai daga yunwa, ya fitar da kai daga tsoro, ya yaye maka kowane irin damuwa. Wa min al-asbabi aidan, har ila yau daga cikin sabubban da ke koro arziki ga al'umma na so a cikinsu su haje-haje da shi, almutaba'atu bainal hajji wal umara. Mawadata to su riƙa biyanta umara da hajji, hajji da umara. Ma'anan wannan shine, duk mutumin da Allah madaukin sarki mai hali da wadata, in ya je aikin hajji bana, to bayan ya dawo ya natsa sai koma umara, baɗi ya koma ya ƙara umara. Umaran nan in duk wata zai je yayi. Mun fahimci wannan? To ya riƙa rakawa, bayan haji umara, bayan umara haji. Na'am, almutaba'atu bainal hajji wal umara taj'al ahaduhuma tabi'an lil akhar. Zaka sanya ɗaya daga ciki yana biye da ɗayan. Idza hajjajta i'tamarta, in kayi hajji kai umara, wa idza i'tamarta hajjajta, in kayi umara kai hajji. Hakaza يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم, annabin rahama yana cewa tabi'u bainal hajji wal umara, ku bi bayan aikin hajji da umara, fa innahuma, kun ga aikin hajji da umara, yanfiyanil faqara wa zunub, suna kankare wa mutum talauci da kuma zunubai, kama yin filkira khabathal hadid, kaman yanda wuta na ziga-zigi na makeri yake tafi da ƙarin ƙarfe, wa zahab wal fidda, Mun gano wannan? In aka ci gaba da ziga-zigi kana nan, me za ga ya faru? Duk wani datti da ke jikin ƙarfe sai me? Sai fita. An fahimta? In ya sauka sai kuma ƙarfen ko zinaran ko azurfan sai ga ya koma fiyo ɗin shi, zallan shi. Mutumin da yake yawaita hajji da umara haka zai waye gari ba shi ba zunubi ka yoma waladar umma. Haka zai koma cikin arziki da wadata da walwala. Ya kuma yadda ka san jariri malam. In jaririn gidanku ya damuwa, Shi dutsen cikin ruwa ne ya sana zafi. Duk wannan wi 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 babu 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 babu, ina ruwan jarirai? Eh, to wallahi in kana zuwa aikin haji da umara, aikin haji da umara ku ba ka taba talauci. Duk wahalan da ake yi sai dai karkajin a labarai. Wallahi in cokalin shinkafa zai zama miliyan, sai Allah ya baka yadda za ka ci hankalinka kwance da kai da iyalinka, ba za ku taba shiga matsala ba. Da wanda bai da halin zuwa aikin hajji ko umara, to ka riƙe waɗancan. Don hata aikin hajji na farilla ma an ce liman istata ilaihi sabila, sai wanda yake da iko. To ku wanda yake da iko lalle ya ci. Wa minha, daga cikin sababban arziki, silatul rahim, sadar da zumunta. Daga cikin sababban samun arziki, sadar da zumunta. Annabi yana cewa man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi, duk mutumin da yake sa ran yake farin cikin Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa mai arziki mai yalwa, kuma arzikin ya naso ga iyalan shi da jikokin shi, wa yin sa'alahu fi atharihi, kuma ya kafa arzikin ko a bayan shi ko bayan bashi, falyasil rahimahu, to ya riƙa sadar da zumuntan shi. Akwai wanda shi bai sadar da zumuntan yan uwan shi ƙauyawa ko yan uwan shi matalauta, sai yan uwan shi na kusa. Akwai wanda ba ruwan shi da dangin uba sai na uwa, akwai wanda ba ruwan shi da dangin uwa sai na uba. Kun gano wannan? To wannan ya shiga uku, ya lalace. Ko ba kai arzikin ko ba kai tsiyan duniya ba, za ka yi na lahira. Mun gano wannan da kyau ko? A wani hadisin annabi ya ce ta'allamu min ansabikum, ku je ku binciki nasabanku, ku san me alaƙanka da wane da wane da wane da wane, nasaba na jini, da wance da wance da wance da wance da wance, me alaƙanku. Ma tasiluna bihi arhamakum, wanda za ku yi amfani da wannan masaniya domin sadar da zumuntanku da shi, ba don ƙabilanci ba, ba don alfahari ba, ba don duk wani tarkace ba. Fa inna silatar rahim, kun ga sadar da zumunta, muhabbatun fil ahali wa mutharatun fil mali wa munsa'atun fil umuri. Sadar zumunta na sa 'yan uwanka su ƙaunace ka, su so ka, su riƙa mararinka, su riƙa begenka, su riƙa damuwa da damuwanka, suna shiga farin ciki da farin cikinka. Sannan kuma yana yauƙaƙa da haɓaka da yawaita dukiya. In kuɗinka 1,000 ne, sai Allah ya ɓullo maka da hanyar da sai ya zama miliyan 1000 inda kana kula da zumunta. Sannan kuma yana sa ka yi tsawon rai a duniya kuma mai albarka, cikin lafiya Cikin arziki, cikin natsuwa, cikin hayyaci, ba cikin ruɗani ba. Mun gano wannan? Yasa waɗanda suka san me suke yi, da Allah madaukin sarki ya wadata su, za ka ga hatta iyaye da 'yan uwa da ɓangarorin dangoginsu na ko'ina, to suna ƙoƙarin kullum su samar masu da me? Da albashi, da alawus alawus da za su riƙa ba su domin taimaka ma rayuwansu da kuma ƙoƙarin inganta ta. Mun gano wannan da kyau ko? Da ƙoƙarin inganta rayuwan da yi masu duk abin da ya kamata. Jama'a, kuna gano wannan? Wannan yana daga cikin sadar da zumunta. Fasilatul rahim. Jama'a, kun ga sadar da zumunta sha'anun azimun. Wannan yana da babban sha'ani. Mun gano wannan da kyau ko? Sadar da zumunta babban al'amari ne. Hatta law kana arhamu fajara, ko da 'yan uwanka 'yan iska ne, marasa mutunci, 'yan bid'a ne, kafirai, nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah ya kintsa maka su, to kakkai wasa da zumunci da su. Yanda suke kai mu'amala da su yanda suke, kuma kai taka tsantsan. Inna a'jala ta'a sawaban, annabi yana cewa ladan da ake gaggauta ba da shi, tukwicin da ke gaggauto mai yin shi a nan gidan duniya, shine silatar rahim. Annabi ya ce sadar da zumunta ne. Hatta inna ahalal baiti la yakununa fajara, za ka ga mutanen wani gari ko mutanen wani gida ba mutanen kirki ba ne, marasa mutunci ne, fasikai, marasa kirki. Fatamannau amwalahum, sai ga dukiyansu tana ta me, fatanammuwa amwalahum, dukiyan na haɓaka, wa yaksuru adaduhum, adadinsu na ƙara faɗi, idza tawasalu, in suna sadar da zumunta. Ku lura, za ga kafirai suna yawan kula da 'yan uwan, suna sadar da zumunta. Elders a kowane society na kafirai za ga suna sama mawadatansu haraji da za su kawo su riƙa taimaka ma wannan mujtama ɗinsu. Su ma kullum alfaharinsu, fatansu, himmansu su ne al'ummansu. To wanda ya taimaka ma gari, kana tsammanin ba zai taimaka ma 'yan uwan shi ba? Shi yasa idan wani kafiri ya zo garinku ya buɗe shago, zuwa baɗi sai ga ya koma ƙauyensu ya ɗauko wani ya sa shagon, saboda son junansu, saboda sadar da zumuncinsu. Babu matasa ne marasa aikin yi a garin da ya samu arzikin ya ɗibi 'ya'yanku ya sa daga garinsu zai ɗauko. A lokacin da kai baka son 'yan uwanka, samun da kake da shi baka son sa samu, wadatan da kake da shi baka son ta so zuwa gare su. Yisan arzikin ya faru a kanka, to sai ya ƙare a nan. Yasa ku lura, ya ku yan uwa, da waɗannan bayanai, ko da mutane fajire ne, sai dai in suna sadar da zumunta, to wannan yana zama sababi na su gansu familin ya yi ƙarfi, ya yi yawa, sannan kuma dukiyansu zai haɓaka. Mun fahimci wannan? Ɗaya daga cikinsu ne za a ɗauka a ma'aikata. Ana samun daman ɗaukan ma'aikata a wannan ma'aikatan, ko da masinja ne, ko cleaner, ko direba, ko security, kowaye, ƙoƙarin shi shine ya ɗauko nashi ya kawo. Haka suke ko ba haka suke ba? Mu ko mutanenmu, duk wanda ya samu dama, ƙoƙari yake shi ɗaya a wurin, kar wanda ya san yadda yake samun kuɗi, sai dai in ya dawo ya raka Raka ku da maula. Haka ne? Ya fito gida ya zo ga duk talakawa sun taru jira suke, ya fito ya irga su da ido, ya irguwa alju ya miƙa masu 30 30. Gobe ma haka, jibi ma haka, haka ne? Madadin ya samu dama ya ɗibo mutanen shi ya zuba. Haka suke yi. Su mutanen nan da nake magana a kansu, musulmansu da wanda ba musulmansu ba haka suke. Duk wani abu da suka samu suna lura da 'yan uwansu. Kai kuma ƙoƙari kake ka taɗiye ɗan uwanka, kai kaɗai ka samu. Ke za a yi kuka, ai sun ɗibi makamai sun raba ma 'yan uwansu. Ku ma ku yi ƙoƙarin naku su zo ku tallata masu wannan idea ɗin, in sun samu dama su ɗibo nasu su sa. Daman za ta dimanta a hannunsu ne? Ba za ta dawo hannunmu ba? Komin daren daɗewa muna da tunani da kan gado. Sai mu san me muke ciki. Jama'a, naka naka ne, ko da kuturin bawa ne. Mun fahimta? Wa min asbabin rizqi, har ila yana daga cikin sababin da ke sa bawa ya samu arziki sosai, al-infaqu fi sabilillahi ta'ala, shine ciyarwa. Jama'a, gashi za mu shiga watan ciyarwa ko? Ko da leda ne ɗaya ta taliya ko ta indomi ko mudun shinkafa ko jaka guda na ruwan leda ko man girki ko sukari ko kwai ko menene, kai ko da kunu ne kofi ɗaya ka samu ka ba wani daga cikin bayan Allah. Jama'a, ba fa wai ana maganan a tsawwala ma talaka ba ne. Mutum ya sai abu ya ɓoye don ya tsada shi ya samu riba. Wannan ganganci da marasa lissafi suke yi, jama'a, suna bani dariya. Kai yanzu ka zama yadda ka san dabban daji masu farauta da 'yan uwansa suke rayuwa. Ka zama kaska cikin al'umma, ka zama kuma, ka zama sauro, ka saka mutane bala'i da musiba da rashin natsuwa don kai ka rayu. Wannan ba ɗabi'an kuɗin cizo ba ne? Yana wahalar da kai don me? Wai don shi ya rayu. Kaga musulmi malam wanda sunan musulunci ya gazgata a kan shi, wannan ita ce ɗabi'an shi, ya saka talaka cikin matsala. A yi ƙoƙarin ma a kwaɗaitar da masu arziki su ɗibo dukiyansu a raba ma talaka ya samu sauƙi, ko da na watan Ramadanan nan ne, wallahi ba za su yi ba. Nawa buhun sukari yake? Masu arziki kamata ya su zabge farashin shi, a zabge farashin gero, a zabge farashin taliya da shinkafa da man girki, duk wani kayan buƙata a zabge shi, duk abin da zai wahalar da al'umma a sauwaƙa shi. Gwamnati ta sa al'umma tallafi a watan Ramadan, ko da ko na wutan NEPA ne, ya zama a fara Ramadana har a ƙare ba ɗauke wuta ba, saboda za a yi Ramadana cikin me? Cikin zafi. Amma haka al'umma suke zama cikin matsala. Kana da daman da za ka sauwaƙa ma al'umma ka matsa masu ko? Annabi ya ce duk wanda ya samu dama akan wannan al'umman tawa ya matsa mata, Allah ka matsa mashi. Duk wanda ya samu kowace irin dama ce kan wannan al'umman tawa ya kuntata mata, annabi ya ce Allah ka kuntata mashi. Zai iya barin ka a duniya ba kai warisanka, ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka mulki, ya baka komi. Allah sai ranar mutuwanka addan ta aiki, ya kuntata maka, kana kallon kalmar shahada ta maka tsada, kana shiga kabari mala'ikun Allah su ɗaure ka a kunna gobara a cikin kabarinka. Duk Wannan sakamakon matsa matalaka. Ka zama mai kuma, ka zama mai kaska, ka zama kuɗin cizo da yake rarrakan talaka din shi ya rayu. Ka zo mai da sauƙi da sassaucin da zai samu yanayi kaƙi. Wannan wani irin mugun hali ne, wannan wani irin mugun tunani ne. A karatu na gaba da izinin Allah za mu tashi kan al'infaƙu fi sabilillah na daga cikin sababin zuwan arziki ko kuma haɓaka shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.